Wannan shine kaɗan daga cikin talaucin da wato gwamnatin Baba Bola Ahmed Tinubu ta ƙaƙaba wa mutane. Kamar yadda za ku ga cewa fa tuni dai masana'antar Kannywood ta kama da wuta, inda za mu iya bayyana cewa ɗaya daga cikin dattijo wanda ake ganin shi da girma, kuma sannan a cikin fina-finai yakan fito a cikin matsayin malami ko dai wani shahararren babban mutum wanda ake girmamawa mai suna Kabiru na Congo, tare da inji Usaini Sule Ƙoƙi, inda dukkaninsu sun bayyana wasu kalamai game da zaɓen Baba Bola Ahmed Tinubu. Amma dai za mu fara da Usaini Ƙoƙi, inda ya bayyana cewa daga cikin dalilin da ya sa muka ce a zaɓi Baba Bola Ahmed Tinubu shine duk shugaban da ya hau mulki sai an ce gwara na baya. Hakan ne ya sa muga cewa to ai gwanda mu haƙura da wanda muke da shi a yanzu, kun ga cewa me idan ya ɗore ba za a ce gwara na baya ba, balantana ma har a buɗe baki a ce gwanda Baba Bola Ahmed Tinubu. Sai kuma Kabiru na Congo, inda shi ma ya ƙara bayyana cewa kamar yadda Dokin Ƙarfe suka kawo wannan labari, ya ƙara bayyana cewa wata sabuwa ba Arewa ce kaɗai Najeriya ba, ni na gamsu da Baba Bola Ahmed Tinubu ya kammala shekara 8 ɗin shi. Babu abin da aka bamu kan tafiyar Baba Bola Ahmed Tinubu. Wannan ba wai dan an bamu wani abu bane ba, a'a, ra'ayin kanmu ne. Sannan ya ƙara da bayyana cewa har kuma Allah ya ƙara mishi ɗaukaka, ba komai ne ba don kai tafiya a ƙarƙashinsa, domin kana iya haifar ɗa a cikin cikinka kuma ya zama sarki, kuma kai kana wannan ƙarƙashin talakan. Wannan ɗaya daga cikin kalamai ne na ɗaya daga cikin dattijo a cikin masana'antar Kannywood mai suna Kabiru na Congo, wanda za mu iya bayyana cewa tabbas cikin 'yan kwanakin nan Kannywood fa ta kama da wuta, domin dukkanin inda za ka ɓalla ka shiga ka fito za ka ji cewa batu ne ake game da Baba Bola Ahmed Tinubu. A zaɓi Baba Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaba nagartacce, a matsayin shugaban da zai kawo gyara a cikin Najeriya, wanda za mu iya bayyana cewa shekara 4n da ya shafe babu wani sauyi da ya kawo face tsananin rayuwa, wanda su kansu wannan tsananin rayuwar ne ya sa suke ganin cewa fa gwanda su bi shi samu abin da suke buƙata, sannan gwanda su bi Dauda Kahutu Rarara, domin sun san tafiyar ba za su yi ta a banza ba, domin sun san da cewa ba za su yi aikin baban giwa ba. Amma sai dai abu ɗaya ne ke faruwa: sun manta da maslahar al'umma, sannan sun manta da mafitar al'umma, sun manta da rayuwar al'umma, sun duba rayuwarsu kacal, me abin da suke buƙata shine kaɗai abin da suka duba. Sun manta da shin ya mutane za su rayu, ya talakawa suke rayuwa da rayuwarsu, shin ya matsalar rashin tsaro take girmama a cikin arewacin Najeriya da faɗin Najeriya gaba ɗaya. Sun ɗauki kansu fiye da komai, sun fifita kansu fiye da al'ummar da suke son su, sannan kuma suna tallata musu abin da zai halakar da al'ummarsu saboda kawai abin da suke buƙata da kuma biyan buƙatarsu. To dai Allah kyauta dai, Allah ka ba mu shugaba na gari wanda zai gyara wannan ƙasa tamu mai albarka. Shine addu'a kawai da za mu yi a halin yanzu.